Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallar tahajjudi da azumi tana da matuƙar muhimmanci. Da asham da tahajjudi dukkansu ibadu ne da ake so mutum ya dinga yin su tun kafin Ramadan, amma ba zai yiwu kowane ɗan adam ya iya yin su ba. Da haka idan watan azumi ya kama, daga lokacin da ya kwana 20, ya rage kwana 10 wata ya mutu, to daga lokacin ake fara yin tahajjudi. Wasu suna cewa idan za a yi asham ba za a yi tahajjudi ba, idan za a yi tahajjudi ba za a yi asham ba. Wannan fahimta ce daga hadisin Huzaifatu bin Yamani, amma abin da mafi yawan malamai suke kai shine cewar za ka iya yin tarawihi sannan kuma ka je ka yi tahajjudi, domin babu wani babban mutum a cikin masalaf ko a magabata wanda ya ce ba za a yi tahajjudi a haɗa shi da tarawihi ba. Babu, ko da abin da ake ruwaitowa na fahimta daga hadisin Huzaifatu bin Yamani ko Ibn Umar duk ba su nuna hakan ba, domin dama ce kawai aka ba mutum. Bai kamata kuma ka hana wani mutum yin wani abu ba ba tare da nasi mai ƙarfi ba, alhali idan nasi ya zama mai ɗaukar fuska biyu ba zai zama shine hujja ba, kamar yadda malamai suka ce. Don haka tahajjudi ana yin sa ne daga lokacin da azumi ya yi kwana 20, kuma aƙallan tahajjudi raka'a biyu. Idan ka ga dama ka je har zuwa 10, in ma ka wuce haka duk damar ka ce. Amma sauke karatun Alkur'ani a tarawihi ko a tahajjudi ba shari'a ce ta ce dole sai an sauka ba. Kowa ya karanta abin da ya sauwaƙa na Alkur'ani gwargwadon damarsa, wanda ya ga zai iya sauka ma a raka'a ɗaya ya yi, wanda kuma zai sauka a dukkan salloli ya yi. Da fata mutane su fahimci addini ta hanya mai inganci sassauƙa. Allah ya gafarta mana, ya mana rahama, ya shirya da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.